Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahdi Tech. Duba da yadda mutane suke amfani da Play Store, na san zai wuya ka ga mutum yana amfani da Play Store bai taɓa haɗuwa da wannan matsala ba. Wannan matsala ita ce, wani lokacin zaka shiga Play Store kana so ka ɗauko application, amma idan zaka ajiye wayarka ta kwana, zaka ga yana ta juyawa, ba zai maka downloading application ba. Idan kuma kana amfani da tsohon Play Store, zaka ga yana ta zuwa yana ta dawowa, application din bai yi fara yin downloading ba, ya rubuta pending. Sannan dai amma yawanci dai kamar yanzu version din Android din da muke amfani da shi, za ga Play Store ɗinka yana ta juyawa, ka danna kan application amma sai juyawa yake, yana ya iya ya ci gaba da yayi maka downloading, kawai ya tsaya a nan gurin. Idan wayar za ta kwana ma ba zai yi downloading ba. To zan nuna maka yadda zaka gyara wannan matsalar, saboda na san mutane suna fama da wannan matsalar, kuma ina samun tambayoyi akan yaya za a gyara wannan matsalar. To amma kafin nuna muku wannan matsalar, da Allah idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar ta, da Allah ina roƙo alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka gyara matsala ta Play Store. So da dama na koyar da bidiyo yadda ake gyara matsaloli na Play Store akan idan application ɗinka baya downloading ko kuma Play Store ɗinka yana baka matsala. A baya na koyar da idan misali kana yin downloading a Play Store, idan misali za ka ɗauki wannan application ɗin misali, sai dai bari nemo application misali, yanzu bari in ɗauko yanzu kamar wannan misali, za ka ɗauki application, to sai dai kawai kaga yana ta juyawa, yana ta juyawa a nan gurin, ya ƙiya ya barka kai downloading, ya ƙiya downloading. To ya za ka gyara wannan matsalar? To shine abin da zan nuna muku, da kuma dai duk wata matsala da ta danganci cikin Play Store. Da ka samu Play Store ɗinka yana da matsala, yana yi maka wannan abin loading ɗin baya iya downloading, yana ta juyawa ɗin nan, abin da kawai za ka yi shine ka zo ka shiga cikin settings kamar yadda kuke gani haka. Kana shiga cikin settings, sai kai ƙasa, sai ka nemo cikin apps ɗin nan, nan gurin kamar yadda kuke gani. Kana dannawa akan apps, sai ka yiwo ƙasa, sai ka zo nan gurin, ga guri apps ɗin nan haka, application ɗin kan wayarka, application manager za ku gani a wasu wayoyin. So kawai sai ka yiwo ƙasa, bari ya buɗe. Idan ya buɗe sai nuna muku, sai ka nemo, ka yiwo ƙasa, sai ka zo Google Play Store. Google Play Store, kun gani, Google Play Store. To da ka zo ka danna akan Google Play Store ɗin haka, da ka yi haka, ga guri nan da aka rubuta storage nan gurin haka, sai ka danna akai. Kana danna akai, sai ka zo ga guri da aka rubuta clear cache, sai ka danna akai. Kana danna akan nan gurin, kun ga ya yi maka clear, sai kuma ka zo clear data. Kana danna akan clear data, to duk lokacin da ka shiga Play Store ɗinka yanzu, idan baya yi, baya maka downloading, idan kai wannan abun, Play Store ɗinka zai koma yana yi maka downloading, ba zai dinka tsayawa ba. To wannan ita ce babban matsala ma da take damun mutane a cikin Play Store wanda ba sani ba. To kawai da kai wannan abun, kawai ka zo ka buɗe Play Store ɗinka, zai baka dama zaka ci gaba da yin downloading.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tashar ta, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na a duk lokacin da na saki. Nagode.